Takawa sutura, in dai sutura ne, to na tsoron Allah shine sutura. In kika yi tsoron, kika ji tsoron Allah, duk abin da kika sa Allah zai tsare ki, ya tsare miki zuri'a. Wannan ƴaƴa namu mata, Allah ya tsare mu da tsaronsa. Ana nan wannan yarinya sai aka zo aka wayi gari ya ɗauke ta yi ƙarya a gida, saboda ta ce min a gidansu ana son ta sosai. Ta zo ta kama hanya ta tafi, suka je Lagos. Ta ce ya kai ta wani irin club, kuɗi ko nawa ne yake spending mata. Ya kai ta club, bayan ya kai ta club ya ɗauki ta ce wiwi ita ta fara sha. Na ce mata, baki ji warinsa ba kanki bai? Ta ce wallahi ba abin da kanta yayi. Ta sha. Bayan sun zo sun dawo a GRA ya kama mata gida. Ta ce, malama, duk abin alatu da kike tunani yana wurin. Da suka dawo sai ya ce mata, to yanzu a maimakon ki zauna haka kafin mu yi aiki, na kin ga kamar na fiki wayewa, na fiki karatu, bari nema miki makaranta a School of Nursing, tunda result ɗinta science ta yi kuma result na da kyau. Da secondary, daga secondary school ta yi aure, sai aihuwa, sai saki. Ya aka ɗauki wannan result ɗin cif cif, sai aka kai ta, aka je aka nema mata School of Nursing a Jigawa. A School of Nursing Jigawa sai shaye shaye ya ƙaru. Ta ce hatta malaman su, lecturers mata, kansu suke wa allura da shaye-shaye. Lecturers inda muke kai 'ya'yanmu. Ta ce lecturers, ta ce tana clinicals kusan 3 years kenan clinicals, aka kore ta a makaranta. Ya dawo garin nan ya sake nema mata makaranta. Bayan ya nema mata makaranta a cikin garin nan, ya nema mata ga gida. Na ce mata, yanzu duk shaye-shaye da kika, ta ce wallahi ba taɓa sani a gida ba. Har kai shaye-shaye har ta gama ba sani a gida ba. Kun ga yaudaran yaran mu? Kun ga yaudaran? Ai kin ce yarinyar ki ta waye, ai ita karan kanta za ta iya lura da kanta. Babanta ya sake, ke ma kin sake. Za ta lura. Ya wayewa ne, wayewa ne, wayewan ne yake kace mu ai wayewa ne. Ba za ki bi su ba a tafiyan da za a yi da muharrami, ba za a yi ba. Ba za ki je ki bi yarinya tana jami'a ta waye, ai tana da wayo. Kin san ta a nitsa take, ai ha kina kafafa a nitsa take, ta zubar da ciki ya fi a girga. Ana nan ta ce sai ya biya musu tiket ɗin mutum uku da ƙawayenta guda biyu da ita suka tafi Dubai. Riga, idan ta ga riga tana son riga, sai ya siya mata 50, wando a siya mata 50. Ta ce club ɗin za su shiga, club da ake shiga a Dubai ɗin ma tsirara ake shiga haihuwar uwarsu. A shiga haka ake shiga tsirara haihuwar uwarsu, haka za a shiga. Aka yi wannan, aka dawo, ya siya mata motoci har biyu, motoci har biyu. Haka aka yi ta yaudaran iyayen suna gida. In ta dawo tana makaranta, iyayen kuma nace wa ba sa, ta ce wallahi su masu dan bata kullum suka bata, su ce mamaki ya don kar ta karɓa. Haka ta dinga yaudaran iyayen. Ita da Allah da ya taimake ta sai ta gama makarantar. Na ce, ya kika yi kika daina shaye-shayen? Ta ce, malama, na zo asibiti sai aka kawo wata baba ba ta da lafiya. Baban nan na zuwa aka kawo ta, baba sai ta zo tana ta daɗe, ta daɗe, naga kamar tana gasping, kamar baba fa za ta mutu. Sai ta tashi ta je ta nemo abinci ta kawo baban. Ta nemo ruwa, ta ce, baki da yara ne baba? Ta ce, wa'annan tsinannun yara, Allah ya tsine musu albarka. Eh, ƴaƴanta biyar duka daga ƴan sara suka sai shaye-shaye guda biyar. Ta ce Allah ya tsine musu. Ta ce sai ta ji wannan Allah ya tsine musu kamar an caka ta, saboda maganar shaye-shaye ke kuma ita ma tana sha. Ashe ran da babanta ya gane tana shaye-shaye ko mata, ashe ita ma tsine mata za a yi. Sai wannan cikin ikon Allah sai ta ji jiri abu ya zo mata kai. A wannan tana haka sai ta tashi ta da ta kuka kuka kuka. Ko muna program zaki gani tana ta kuka da hawaye, kuka da hawaye, sai mun tsaya kuma tana kuka abin tashin hankali. Ana tashi ta ce sai ta tafi gida. A ranar ta yi hukunci ba ta sake shaye sai ga wata kawa. Kun ga irin kawayen? Kun ga kawayen ba? Ke ba za ki binciki kawayen yayanki ba, ke ma kawarki ballagaza. Aka tashi ciwo sai ta kama ta je wurin. Tana zuwa a wurin da ta je za su fara shaye-shaye. Allah ƙadirin alama ya sha fa'alun lima yurid, da ya da nufinta da alkhairi a wannan lokacin wataƙila shaye-shayen ya zo ƙarshe. Sai aka ɗauki waya sai aka kira ta. Wacce ta ce na'am, ɗanki mijinta na da kenan, ga wannan ki zo ki gan shi, wata ina gani kamar mutuwa zai yi, ki zo ku sallama. Ta je ta tashi ta tafi asibiti, ta ga yaronta yana kumfa, numfashi na hawa yana sauka a nan. Ta ce, to yanzu ni wace irin uwa ce? Tana kuka tana tura wancan uwar ta tsine ma 'ya'yanta, ga ita yanzu ita ma uwa ce, ga ta akan wannan. So yanzu ita uwa ta babu yaran nan tarbiyya ke, ashe ba za ta tsaya gaban Allah ba. Tana kuka, kukan tashin hankali. Can a ranar sai ta je ta samu wannan da ya ajiye ta. Tana zuwa wurinsa sai ta ce masa, wane? Ya ce na'am. Wane? Ya ce na'am. Wane? Ya ce na'am. Ta ce masa, ni kam zan bar wannan hidima Na shaye-shaye. Zan yi istibra'i maganan aure. Da ta ce min, da ya kwashe da wani dariya, har yanzu tana ganin wannan abu a idanta. Sai ce mata, "A wautanki kina ganin zan aure ki ne? Ke a wautanki kina ganin zan aure ki? Ai duk abin da na miki na duniya dama na miki, na biya ki ne." Ta yi kuka, ta ce ɗakin ta kwashi kayan, ta yi gwanjonsu, ta sai da mota ɗaya, ta bar ɗaya, ta je ta ɗauki kayan ɗakin. Ta ce sai da ta cire takalma pieces, banda kyautar da take guda 45, ta zuba kaya akwatuna 12 kayanta, banda na wardrobe, ta zuba a mota, ta tafi ta magaman nan, ta je gidan marayu, ta je ta sadakar da su, ta dawo. Wannan shine rayuwanta. Duk irin NGOs ɗin idan za a yi ita, za a yi wannan abun, haka za ta tsaya ta yi. Ta taimake mu ko ba ta taimake mu ba? Ta taimake mu ko ba ta taimake mu ba? Wallahi billahi ta taimake, domin abubuwa da yawa da ba sani ba, abubuwa da yawa da ba sani ba. Likitan psychiatric abin da ya gaya mana shine, kar ki kuskura ki fara shaye-shaye, dan shaye-shayen ɗan namiji idan yana shaye-shaye shi nashi kaɗan ne. Mace ita ne masifa, ita ce bala'i. Abin da muka sani shine ƙananan gulma within the area, ƙananan gulma. Abin tambayan shine, muna society da idan baki ɗamara akan tarbiyyar ƴaƴanki ba, kina yawo ke ƴar wayayya, kin haɗa jaka, kin haɗa gwalagwalai, gyalan ma a wuya kike sa, wuyanki ya fita daga al'aura, nonon ki ba al'aura ba ne yanzu. Haka za ki matse su, ki packing ɗinsu, ki rataya su. Yanzu da ana ɗan sa gyalan ma a rufe wuya, yanzu an sake da wani gefe ɗaya, sai a rataya shi ke haka ne ko? Sai a rataya shi gefe ɗaya, sai ki ga bazar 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 tana titi. Haka ne? To wannan shine masifan da muke ciki a wannan zamani. Wannan shine masifan da muke ciki a wannan zamani. Now, a cikin abubuwan da yake bada ki sani shine, a matsayinki na ƴa mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani irin mata ce ke da za a yi. Matukar kin kauce wannan, to akwai matsala a wayewa na gidan auratayya ita karan kanta. Mun yi maganar wayewa na 'ya'ya mata. Ki sani cewa duk abin da yake kan mace baliga shine akan matan aure, ba bamci ba ne. Ai Allah subhanahu wataala yana cewa, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Haka Allah ya ce. Ku gani ana magana, ku gaya wa mu, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ku gaya wa mu'minai mata su rintsa idanuwansu, su rintsa idanuwansu. Wani irin rintsa? Da yanzu ke a wayan nan in an tsaye da ke kan wayan nan, ƴan mata da kuke gaban nan, in an tsaye da ku akan wayan nan, kuna rintsa idanuwan? Rintsa idanuwa akan wannan, in an tsaye da ku kuna rintsa idanuwan ku akan wannan? Abin tambaya shine, rintsa idanuwan da ake shine, kina hawa wannan wayan yanzu zaki ga an sa al'aura tsirara. Eh, ai kin sani cewa Allah yana cewa inna sama'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. An sa ki dole ne ki buɗe ki kani? Kina shiga group, kina group da auren ki da mutunci, kin waye. Saboda haka al'aura ki gan shi ba haramun ba ne ki zauna ki kalla blue film. Ke wayayya, ki kalla blue film. Mijinki baya biya miki buƙata, an kai ki gida. Yanzu mata kai su gida ake. Ta faɗa da bakinta, ta ce tana ta san gang ɗin mata masu shaye-shaye Abuja, ta sani a Jigawa, ta sani a Kano, ta sani a Kaduna. Da bakin da take faɗa, akwai ran da ta taɓa marin ɗan Hizba a hotel a Kano, ta mare shi. Wannan su ne 'ya'yanmu. Na san uban da ya kai 'yarsa jami'a, saboda ba ma bibiyan 'ya'yanmu, ta tafi jami'a, hijabinta da niƙabinta da komai da muka sani, ta je ta ɗauka, ta je ta jibga su, ta ajiye. Ranar da babanta ya zo neman ta, ran da aka je sai da ya fi wajen awa 1 da wani abu ana neman ta ba samu ba, saboda suna ya canza makaranta. Yana neman wace shiru, yana neman kowa ce, sai ce to wani irin abu ne haka? Ya ko ba ta makarantar nan ne? Ana nan, ana nan, can dai ya ga wata yarinya, sai na ce ana gani kamar wata yar gari kaza ko? Eh, ai ba sunanta ba kenan a makaranta, wani bari kira maka ita baba. Aka je, tana zuwa kawai sai ganta ta yi irin gashin dokin nan, ta sa wani guntun jeans. Yarinyar da babanta malami, baban faɗuwa ya suma, baban faɗuwa ya suma a nan University of Jos. Baban shi ya fito Abuja, yana zuwa ya je ya duba yarinya, yana fitowa kawai da mini skirt aka kawo ta. Baban, ai baban shi bai suna ba, wannan baban ya sa ta a mota, ya gara kanta, ta shiga mota. Wannan shine ƙarshen makarantar.